To already na ga Hajiya Aisha ta riga ta zauna.
Hmm? Yes.
To Hajiya Aisha, you are welcome. Kadda dai daga bacci kika tashi yanzu.
Barka da warhaka.
Eh?
To, mana ka san talaka.
Allah na ce kadda dai daga bacci kika tashi. A talaka muke Aisha, ina zancen talaka, ga kinan kin cikin ƙoshi yanzu haka ma da wata kaza kika samu kika karya.
Ka san talaka. Allah baka haƙuri. Koko na sha da ƙosai, ban ma riga na kai ga shan ta ba.
Ah, to masu kallon mu ai suna jin ki, kuma ni da ke za su gane wane ne ya ci wannan, wane ne kuma bai samu wannan ɗin ba.
Wallahi sun gane ko a jiki ma.
Ah, to kadda ko kina da lauya ne ko haɗa baki kuka yi?
Me ya kawo lauya kuma? Ai batu ne kawai na gaskiya.
A gashi nan. To shikenan, ya gida, ya harkoki?
Lafiya ƙalau wallahi, ya aiki, ya jama'a?
Ya Social media?
Masha Allah.
Kin san shekaran jiya muna magana sai daidai da wani case da ake yi a nan garin Kano na wasu 'yan TikTok. Na magana akan Murja Ibrahim Kunya. To kin san ranar da ta shirya za ta yi birthday ɗinta na murnar zagayowar ranar haihuwarta, ranar 'yan sanda suka je suka yi arresting ɗinta. To sakamakon dai wasu zarge-zarge da ake mata. Yanzu nan ma kafin mu shigo live ɗin nan muka yi magana da wani, ni na manta shekaran jiya da muna magana ba mu yi magana ba. So kamar yadda muka fara magana ran nan, kin ga ɗaya daga cikin illolin amfani da social media da matasa suke facing kenan. So maybe ko ta yi wani abu wanda ya saba da ka'idojin hukuma ko da jama'a gari ko cin zarafin wani dai, I don't know, tunda kuna kotu kuma kin san magana da take kotu ba a fiye son yin magana a kanta ba.
Ta kuma gashi kai ka ɗauko maganar.
Ai ba ɗauko ta muka yi ba, ai ba cewa muka yanzu Murja ta yi laifi ko ba ta yi laifi ba, kawai dai muna magana ne akan an yi arresting ɗinta dangane da irin yadda take tafi da lamuranta a shi social media ɗin. So, Hajiya Aisha, yau da me za mu fara ne?
To, da Murja ka fara aiko?
To ina jin ki.
Ka kwana da Murja a ranka ka tashi da ita.
A gaskiya da ban yadda ba.
To ai ka san shi me ake cewa an ce
Labarin zuciya, ke ba Bahaushiya ba ce, gwaran dinga gyara miki.
An ce tana zuwa tana ai tana kowane ɗaukaka tana zuwa da nata ƙalubalen ai.
Yes, na yadda da ke.
To ita nata ƙalubalen da Allah ya bata ya jarabce ta da shi kenan, sai ta karɓe shi a matsayin ƙaddara.
Kaddara, exactly. Okay.
Ta karɓe shi da hannu bibbiyu, ai jarabawa ce ta Ubangiji.
Sosai, sosai.
To kafin ta magana kenan.
To, ya kike
Amma daga nan ba zan ƙara ce maka komai ba akan abubuwan da take a social media.
Wai ke kina yin TikTok?
Wasu
Ran nan mun yi magana da ke, Aisha.
Na?
Kina yin TikTok?
Ina yi.
Ai? Wani salo kike amfani da shi a TikTok?
Ban fahimci wani salo nake ba. Normal.
Kin san akwai wayanda suka ɗau harkar TikTok, zaki ga su comedians ne.
In ka je ka gani.
Akwai wayanda
A'a, ni ko ɗaya ba na ciki.
Zaki gansu su kawai suna zuwa su yi quoting ɗin wani abu ne, wala a Twitter ko a Facebook ko a wani platform ne na social media, sai su ɗan yi quoting ɗin abun, sai su zo sai su yi bidiyo da shi, sai ki ga sun saka sound na background na dariya ko na wata eba. Wani kuma zaki ga aikinsa kawai ya je guri ya samu background sai ya ɗauka ya bidiyo. Wasu kuma rawa, wasu kuma zaki ga waƙa suke ɗaukowa ta mawaƙa kawai su ta kunna suna rawa a
Yawwa, haka ɗan nishaɗi ne ka in na ɗan nishaɗu.
Wannan nishaɗi ne?
Waƙa ya ɗan hau in ɗan juya kaɗan. Amma batun wannan comedy ɗin ba na yi, amma aka yi yakan ɗan sa ni nishaɗi, nakan yi dariya haka in yi kaza, amma daga nan.
Akwai wani mai wushirya, na ji ana hira da shi rana a wata kafa sada zumunta, yana cewa shi akwai wani style ɗinsa da yake kawai sai ya ɗau hoda sai ya Bulbula a fuskarsa, sai ya zamana kamar dodo. To shi duk sanda zai yi haka, zaki ga ya fito yana yin abin shi. To shi kuma da haka, amma me kike ganin ya fi jan hankalin mutane ne? Mutum nan da nan ki ga ya tara followers da yawa. Wani zaki ga ya jima yana amfani da social media, amma sai ki ga followers ɗinsa ba su da yawa. Amma wani zaki ga within a short time da ya fara amfani da social media, sai ki ga ya tara followers. Maybe kai kuma ko kuma ke kuma kin yi ƙoƙarin ki tara, amma kin yi kin yi kin kasa samun followers ɗin. Amma wani sai ki ga ɗan abu kaɗan da ya yi. Yanzu misali kamar yan fim, yan Kannywood, za ki ga yanzu mace ko namiji wanda yake Kannywood da ya yi posting abu ko a wani platform ne na social media, within a minute za ki ga comments sun taru, ana ta bi, ana ta magana, ko da abin bai kamata ma a tanka mishi ba. Amma yanzu maybe idan ni ko ke muka yi, sai ki ga mun yi sati, wata ɗaya, ki ga babu wanda ya kula. Me kike ganin yake kawo haka?
To ai kaga kamar misali da kace 'yan Kannywood, ai kaga sun zama jarumai fitattu ne, kowa ya san su. In suka yi abu ma, kamar yadda ka faɗa, yadda suka yi abu ba na abun bai kamata a bibiye su ba, sai kaga an bibiye su. To yana kawo nasaba ne ga yanayin kowa duniya ta san su, ana watching ɗin fim ɗin su, kaza da kaza da kaza. Wannan dole za su ɗan samu followers. Kuma sannan aka dawo maganar social media gaba ɗaya, followers ɗin da zaka ga wasu Idris Mai Wushirya sun samu, ko su majority mutane yanzu suna son comedy a rayuwa. Saboda ba a tunani tunanuka ma jama'a yawa a cikin zuciyarsu. Wani yakan hau ne ya je ga wani, ko bai niyyar liking ba, in ya ga wannan comedy ɗin zai masa liking. Wani kuma in ya gani zai ce Allah ya wadar da wannan abu. Wani ya yi mishi, wani bai mai ba. Shi haka harkar social media take.
Amma kuma to yanzu shi kamar Idris da kike magana, ai kin ga ba dan Kannywood ba ne.
Ba ɗan Kannywood ba ne, to amma yanzu ai za a iya kiran shi, tunda kaga ya ansu a ko'ina. Kowa ya san da ka Mai Wushirya, kowa ya san shi. Da ka faɗa Murja menene, oho kunya, kowa ya san ta.
Amma ba kya tunanin suna da wani salo nasu da kuma da suke amfani da shi, ko yar dabara, har wani ɗan dabaru nasu?
Dawo aka san su a duniya.
Tunda za ki ga ai apart from shi Idris, za ki ga akwai waɗanda suna yin abu kamanceceniyar nashi, amma za ki ga ba su da followers gaskiya kamar shi.
Ba su da mene?
Ba su Da ba su da followers irin nashi, kuma suna abu kamanceceniyan nashi kuma sama da nashi.
Eh, to ai To ai baka ji maganan da na gaya maka ba a baya? Wani ko bai niyyar liking ba zai yi liking ɗin
Eh, haka.
ya ga ya burge shi. Kaga kamar ni ina yi, amma kamar yadda na gaya maka, social media ban cika hawanta ko da yaushe ba. Idan na hau na ga wanda ya mun, zan yi liking ɗin shi. Idan na buɗe maka ga followers ɗina, ana ta bi na, ana followers ɗina, gaskiya ban cika ma samun time ɗin da zan yi following ɗinsu back ba. Ko yau da na hau na je na ga mutane da yawa sun yi following ɗina, amma Allah ban samu daman da na
Na gane. Na gane.
Ka ji yanda abin yake.
Haka ne, haka ne. To yanzu kin san kuma da misali da kamar Facebook ya bambanta, yanayin yadda ake amfani da Facebook za ki ga ya bambanta da yanayin yadda ake amfani da maybe Instagram ko Twitter ko whatever haka. Yawanci za ki ga misali idan misali akwai mutum mai suna A yana amfani da Twitter, sannan at the same time yana amfani da Facebook, yana amfani da TikTok ko Instagram. Za ki ga abin da yake ba mutane mamaki, za ki ga dai the same thing, abin da ya ɗauko a can shi zai ɗauko ya yi a nan ɗin. Kin gane? Ina fatan kin fahimci me nake magana. Kuma za ki ga maybe mutanen da suke following ɗinsa a can ɓangaren maybe sun bambanta da wanda suke following ɗinsa a can ɓangaren. Amma at the same time kuma za ki ga dai baya rasa waɗanda za su yi following ɗin nashi ko waɗanda za su gani abin nashi. Yanzu misali kamar idan muka ɗau jarumin fim guda ɗaya ko su waɗannan 'yan TikTok ɗin, tunda kin san yanzu ina jin ran nan na ji wani yana magana yana cewa akwai bambanci tsakanin jarumin TikTok da kuma jarumin Kannywood. Although dai yanzu in kika kalle su za ki ga kamar sun kusan zama ɗaya.
Tunda zaki dinga ganin su ma tare da jaruman Kannywood da jaruman TikTok, yawanci zaki dinga ganin su ma tare suna abin su tare. To shine to a yanzu ban sani ba ya Yadda take, yadda zaki gani ko ina suka bi, kamar ana zargin kamar sun bi sun yi dominating, sun mamaye ko ina.
Ko ni gaskiya da na zo a dai tunani.
Let's say idan ni ban karɓa a Facebook ba, sai in ce bari in koma Twitter. Wani kuma sai ya ce in bai karɓa a Twitter ba, a IG, haka dai. Amma kuma sai in a ga mamaki, duk inda kika je sai ki ga su ɗin dai su ne. Ko ina kika je zaki ga su ɗin ne dai. So tunanin yake?
To wannan ai lamari ne na Ubangiji. Kowa da yanayin farin jinin da Allah ya bashi da yanda zai yi posting ɗin wani abu, kaga ya samu karɓuwa, wani sai shekara ma yana yi bai samu karɓuwa ba. To kaga wannan lamari ne na Ubangiji. Yawwa, ko ina mutum ya yaɗa lamarinsa zaka ga ya karɓu. Kamar ni yanzu a misali, ƙila sai in bi wa'innan social media ɗin gaba ɗaya ina yaɗa abu, sai kaga wallahi ba wanda ya kalle ni. Saboda saɓanin ban yi wani saɓanin ƙila ban yi wani abun da ya kamata su bi ni ba. Na ɗaya, ko ban irin, ya ma zan maka bayanin ma ba. Ko ƙila maybe dressing ɗina bai musu ba.
Ko shiga banza.
Yawwa, ban yi musu shigan banza ba. Wasu suna bala'in son su ga ana a social media ana yawan dressing ɗin banza. Majority wasu, kowa da yanayin wani kuma idan kika yi dressing ɗin banza sai ya Allah wadar da kai. Wani in kai dressing na kamala, na mutunci, ya ji yana son barka da wannan dressing ɗin. To ni abin da na ɗauki social media, an kaga an yi an dinga viewing ɗinka, na ɗauke shi akan cewa duk wanda majority su sukan samu followers saboda dressing ɗin banza.
Exactly. To maza kuma fa? Ai kin ga in ana zancen dress na banza kamar ya fi danga, ya fi kamar
Ai mazan ku kuka fi zuwa liking, kuka fi zuwa wannan followers ɗin da mazan nake yi. Ku ne masu aikata wannan abubuwa.
To Okay, yanzu ai Hajiya Aisha, kina son ki ɗora ma laifin yanzu gaba ɗaya akan maza dai ke.
A'a, ba akan maza ba ne. Ba akan maza gaba ɗaya ba, mu ma mata ai muna da namu. Muna da namu. Ka gane? Kowa da yanda ya taso ya ga training ɗin da aka bashi, wani zai iya wulaƙanta jikin shi a training ɗin shi, wani ba zai iya wulaƙanta jikin shi ba. To ka gani. Amma majority mu mata mu muke causing ɗin wannan problem ɗin.
Ta yaya?
Eh to mu muke causing ɗin, ba jiki da yanzu a misali jikina ne. In ne ra'ayi zan sa wando, kuma idan na sa wandon nan maybe wani zai ga bai me ba. Zai ga ƙila bai me ba, na wulaƙanta jikina ne a waje kaza da kaza, amma ni ina ganin kamar yayi min. To kaga abu ba abu ba ne mai kyau da ya kamata mutum ya dinga yi. Wasu za su yi maybe iyayen mutane majority, yanzu a misali kamar ni, gidan mun zai ga na sa wando, wallahi sai sun ɓata min rai.
To za a zane ki ne Aisha, ko me za a yi miki? Dukan ki za a yi?
Ai ba ma su ɗauki wannan abu ba ne.
Haka ne. Eh, kuma gaskiya na yadda da ke a nan, tunda yawanci za ki ga halayyar da kika ga mutum yana yi a waje yawanci kamar tana da alaƙa da irin tarbiyyar da ya taso da ita daga gida. Tunda abin kamar root ne gaskiya, yawanci abin da mutum ya baya jin kunyar yin sa a waje cikin mutane, yawanci za ki ga background ne tun daga gida gaskiya ya same shi. Ina jin ki Hajiya Aisha, ci gaba.
To Kamar yanzu wannan live ɗin da za mu fara, ban yanke hukunci direct ni da kaina zan fara. Sai da na yi shawara na tambayi iyayena. Sannan suka ce min to in je in yi su gani kafin su fara tunani. Yanzu ina iya yin wannan abun, idan wani ɗan gidanmu ya zo ya gani ya ga bai mai ba, zai hana ni, ba za ka ƙara gani na ba. Yawwa. To ka ji yadda abun take. Duk yadda ka ɗauki social media haka za ta tafi da kai. Kuma majority yanzu matasan yanzu da ake fama yanzu, ƙila maybe a wa'innan maganganun da na yi akwai wanda bai mai ba. Za ka iya zuwa ka ga wani ya zo da cin fuska ko cin mutunci.
Sosai.
Ka gane? To Irin wa'innan abubuwan shi yasa duk in ka gani a social media ka gani ina ɗan ja baya, ban cika zagewa a cikinsu ba.
Sai mutum dole ya yi taka tsantsan.
Sai yawwa, sai dole mutum ya dinga yana taka tsantsan. Kawai shi dai wannan rayuwa da muke ciki, Ubangiji Allah ka shirye mu gaba ɗaya.
Amin, amin. Akwai, ina iya ganin akwai Zara'u Ibrahim, na ga tana ƙoƙarin shigowa. So amma saboda na so ta zama guest ɗinmu, ina ƙoƙarin adding ɗinta ne yanzu. I don't know ko tana da matsalar network ne, amma yanzu dai kamar na ga tana ƙoƙarin shigowa. So ina jin mu ci gaba kawai, in ta samu ta shigo shikenan sai mu ci gaba da tattauna da ita. Ban sani ba ko mun tsokano ta ne, mun taɓo wani abu da yake take son ta yi magana a kan shi.
Kuma da gaske ba za ta rasa abin cewa ba, tana da abubuwan cewa sosai, musamman akan wannan matasa namu na zamani da muke da su.
Sosai, ga ta nan dai tana ta ƙoƙarin shigowa yanzu. Ina jin tana da matsalar network ne. Na tabbata maybe wannan maganganun da muka ɗauko ne maybe muka tuno mata da wani abu, to shi ne take ƙoƙarin shigowa. So mun katse muna magana akan social media dai. Akwai wani abu kuma, Hajiya Aisha, da ni nake son daman in tambayi magana a kansa. Idan kina bibiyar masu amfani da social media, yanzu misali kamar yanzu sai na ɗauke ni. Idan me yasa, idan me kike tunani yana haifar da haka? Idan yanzu kika shiga cikin friends ɗina, idan misali ina da friends guda 1000, za ki ga kamar misali mutum 800 mata ne. I don't know ko kin taɓa observing irin wannan abun haka. The same time in kika shiga profile ɗin mace, idan kika duba friends ɗinta, za ki ga 80% ce ko 90% maza ne. So a tunaninki, me yasa mata ba su fiye yin friends mata da maza haka a haɗe ba, kuma su ma maza ba su fiye yin friend mata da maza a haɗe ba? So ina jin Hajiya Aisha ta samu ita ma matsalar na'ura, kuma za mu ci gaba da dakonta. To ga Zara'u nan, ina jin kamar Zara'u ta samu ta shigo. Zara'u, kina ji na? Zara'u, idan kina ji na za ki iya magana. To ina jin mun samu matsalar na'ura da Aisha da Zara'u. Amma kuma Zara'u kamar ina ganin ta. Yawwa, ina jin Aisha ta dawo yanzu. Ina cikin tambaya.
Sorry, Network ne wallahi.
Eh, ina cikin magana network ɗinki ya sauka. Muna magana na ce miki me yasa zaki ga yawanci maza a friends ɗinsu mata suka fi yawa, su kuma mata zaki ga yawanci friends ɗinsu maza sun fi yawa ne a yawancin shafukan sada zumunta?
Me ka ce?
Na ce yawanci idan kika duba cikin friends na mutane a shafukan sada zumunta, za ki ga yawanci mata friends ɗinsu mazan sun ninka, sun ƙara ninka maza. Su ma at the same time maza za ki ga friends ɗinsu matan sun ninka maza yawa. Kuma yawanci za ki ga mutane masu amfani da social media, musamman waɗanda sababbi wanda suka fara amfani da social media, za ki ga suna yawan magana cewa yanzu idan suka yi requesting ɗin misali wani, akwai wanda idan suka yi requesting ɗinsa za ki ga yana ta rejecting ɗinsa, kamar ba zai karɓe su as a friend ba. Kin gane me nake nufi? Yawanci kamar let's say ni in ce ni na bunƙasa, na yi suna a duniya, don haka ba kowa zan dinga accepting ya zama as a friend ɗina. Amma kuma zan iya fitowa maybe kafafen sada zumunta in dinga nuna ni simple mutum ne, kowa zan iya mu'amala da kowa, in ka ga ban kula ka ba, baka yin magana ba ne, maganganu dai irin haka yawanci za ki ga. Amma kuma sai ki ga ba gaskiya ba ne ba. Yawanci za ki ga in ka nemi Ka yi request ɗin mutum as a friend ɗinka, za ki ga mutum ya yi denying, ko za ki ga wata ta yi denying. A tunanin ki ke, menene tunanin ki akan irin wannan abubuwan da suke faruwa?
To, in maza ba su bi mata ba, mata kake son su bi mata?
Ina jin ki, Hajiya Aisha.
Ai tambayan ka na yi ni kam.
A'a, to gama, zan ba da amsa, ki gama.
To ai shi ne issue ɗin dama. Ya kamata mata, maza su zama su ne na yawa followers ɗin mata, haka maza ma mata. Ai to wancan kenan.
To amma kuma idan aka ce social media, Hajiya Aisha, dama akwai wani sharaɗi ne na lallai a ce sai an samu kamar maza da mata, lallai sai da mata zan yi communicating a social media?
A'a wallahi.
Su kuma mata
Za ka iya yi. Za ka a da mata ana yi da mata mix mana. Amma kowa da yanayin irin friends ɗin shi da yake da shi. Wani za ka ga yana da yawan mata, wani yana da yawan maza. To shine wannan bayani. Kar ka tsawaita.
To sannan yanzu misali kina yin, Aisha, kina yin live a TikTok ai?
Na gaya maka ran da muka yi live ɗin nan, na gaya maka ina yi. Kaga ko lokacin da na fara TikTok, yadda na ɗan samu matsala a gidanmu. Da na fara yi ina saki a gari. Kuma yadda na zauna ne bayani da su, na ce ba wani abubuwa da nake yi kaman irin na sauran masu yin TikTok ba, kawai nakan ɗan bi ne don ra'ayina in ɗan yi. Sannan aka yi accepting ɗina. Ina yin live amma ban cika hawa ba gaskiya. Dan yanzu ma ai na kusa 2 months ban hau ba gaskiya. Ina yin live.
Kin san akwai kamar wata yaudara, ni dai na kan iya kiranta yaudara, da na fahimci mata suna yi a TikTok. Yawanci za ki ga duk lokacin da mace za ta yi live ɗin nan a TikTok, za ki ga ta rubuta tana live, amma ai za ki ga kafin ya zamana ka shiga ciki kuna live ɗin tare da ita, za ki ga sai ta yi accepting ɗinka. To za ki ga mace ta turo maka requesting, tana sanar maka cewa tana yin live video, za ka iya join. Idan kai join, sai ka ga an turo maka an kaki accepting ɗinka, sai ka tura mata da wani abu makamancin haka. Ina fatan kin fahimci me nake nufi. Amma at the same time za ki ga akwai wasu mutane da ta ware ko ya ware, wayanda daman wannan duk sanda za su yi wannan live ɗin tare suke yin shi. To ina jin Hajiya Aisha ta ƙara samun matsala. Hajiya Aisha ta ƙara samun matsalar